أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba a cikin bayanin mu, wato na zamantakewa. A lokutan da suka gabata, musamman tun kamin azumi, mun kasance muna darasi akan zamantakewa, wanda lokacin da azumi ya zo sai muka dakatar da shi saboda yanayi, ba mu samu dama kawo shi ba. Yanzu kuma bayan sallah muka ga bari mu ci gaba akan darasinmu. Mun ɗauko darasi har guda 10 wanda muka yi su a cikin azumi. A darussan da muka yi na farko, mun yi su ne akan zamantakewa. Kwana 10 na farko muka ƙare, muka yi wato tarbiyya, darasi na tarbiyya a kwana 10 na tsakiya, wanda kwana 10 na ƙarshe muka yi bayani akan abin da ya shafi tarihin magabata kamar yadda aka ji su. To mun tsaya dukansu a darasi na 10 10 ne. Yanzu za mu ci gaba insha Allah a darasinmu na zamantakewa, kamar yadda mun fara darasinmu na tarbiyya da kuma na wato tarihin magabata, wanda su mun yi duka na 11, wanda ba mu yi ba shine na zamantakewa, wanda shine za mu yi a yau. Asalin karatun ya kamata mu yi shi ran Laraba, amma ba mu samu damar yin shi ba, domin mun ce ran Atanin za mu yi akan tarihin magabata, ran Talata mu yi akan abin da ya shahi wato tarbiyya, na ran Laraba kuma mu yi akan zamantakewa. To sai zan wannan karo ba mu kawo su yadda suke ba, mun dai su dai, amma ba tare da ranakun da muka ce ba, saboda yanayi na samun dama. Amma insha Allah a lokaci mai zuwa za mu tai da su kowane ranar da aka yi bayani: ran Atanin zamantakewa, tarihin magabata, ran Talata tarbiyya, ran Laraba kuma zamantakewa insha Allah. To littafin da muke karatun shi, daman can da muna rubuta shi ne da Hausa, sai mun rubuta sai mu zo mu fassara shi da ma'anar shi. To wani lokacin ba ka samun dama rubuta abu ka zo ka fassara, sai ka isko ga sati kila ka rubuta labari guda ne, saboda yanayi ba ka samun lokaci. To sai na dawo da shi ina yin magana akan littafin kai tsaye ba tare da sai mun kawo shi a rubuce ba. Asalin littafin gashi nan yadda za mu gan shi, wanda muke kawowa na Hausa kenan, wanda muna rubuta fassara shi ne sai mu kawo shi da Hausa. To yanayi bai ba da dama ba, in mun ce za mu shi a haka kila sai an yi sati wani darasin ba a yi shi ba. Amma in za ka karanta littafin kai tsaye ka fassara adi, baka da matsala, zai zo da sauƙi haka. To kun dai ga littafin yadda muke yin shi, mun kawo shi a haka. Gashi na littafi ne wanda yake kawowa, ce sunan shi wato Tunani Mai Gyara Rayuwa, tunani na ƙwarai wanda suke gyara maka rayuwarka, wato a ɓangaren mu'amala da zamantakewa kenan na yau da gobe. To wannan shine littafin da za mu riƙa yi insha Allah. Za mu ci gaba a darasi na 11 a cikin shi kenan, wato a wannan babi kenan. Sannan mun ɗan ɗora soma karatunmu na darussan da muke yi na muna fassara shi, muna kawo shi da asalin larabcin shi, saboda da dama akwai wasu wurare da ake bibiya na tashoshi wanda akwai masu wanda ba su jin Hausa. Misali, za ka isko ko dai ga Facebook ko kuma ga TikTok, musamman TikTok shi za ka samu mutane na bibiya amma ba su jin Hausa, suna dai ganin ana ɗumi ba san me ake gai ba. To amma yana da kyau tunda akwai masu saurare ta fanni na larabci sai a sa musu shi da larabci. Shi yasa akwai darussa da muka fara satin da ya wuce, musamman ɓangaren shi tarihin magabata, mun yi shi da larabci. Muka zo a abin nan me ake kiran shi, ga shi nan, muka zo ɓangaren tarbiyya muka yi shi shi ma da larabci, muka zo yanzu ɓangaren zamantakewa muka yi shi da larabci. To wannan saboda masu saurare ba su jin Hausa. Akwai wanda har ko da ma shi ba Balarabe ba ne ko kuma ba Bahaushe ba ne. Misali yanzu za ka samu wasu mutane sun iya larabci amma su ba Hausa ba ne, suna kuma sauraron darasin da ake. Wani kuma Balarabe ne yana saurare amma bai gane komi. To shi yasa ma sai muna kawo su da yaren da za su fahimta. Ala ayyi halin dai darussan yanzu sun ɗan ƙaru sama da yadda aka san su. Da haka dai insha Allah sai mu ɗora a yadda muka fara a cikin darasin. Wannan dai shine littafin kawai da na gaya muku. Littafi ne mai matuƙar amfani, yana da fa'idodi cikin shi da yawa wanda za ka fa'idantu da shi idan kana sauraron shi ko kana karatun shi. Yana ɗauke da fa'idodi masu yawa. Insha Allah haka za mu riƙa bibiyar shi sannu sannu, muna bin shi da ma'anar shi ta Hausa, muna ɗaukar shi kenan sai muna yaɗa a social media, wato su Facebook da su Instagram, irin su TikTok. Wannan su ne manhajoji mafi yawanci da dai mutane suka fi kulawa, wanda a YouTube ba kowa bane yake bibiya, amma dai a sauran manhajoji suna shiga sosai. To wannan shine dai abin da za mu ci gaba yau insha Allah. Da fatan dai 'yan uwa suna cikin ƙoshin lahiya, muna yi ma kowa fatan alheri, kuma da fatan kuna lahiya. Alherin Allah ya kai zuwa gare ku gaba ɗaya.
Shine yake cewa yau za mu yi magana akan aiki na ƙwarai, kyakkyawan aiki, abin da za ka yi amfani ka duniya da lahira. Yake cewa kada ka rena aiki na ƙwarai komi ƙanƙantarsa, ko ya aiki shike na ƙwarai, to ka yi ƙoƙarin ribantarsa ka amfanu da shi. Kada ka ɗauka wai kawai ɗaya ɗan tsito ne, ƙaramin abu ne, bari ka hita batun shi. A'a, shi ga addini babu abu mai ƙaramci wanda za a ce wai dai yana ɗan kaɗan ba za a yi shi ba. A'a, komi ƙaramcin abu ka yi ƙoƙarin amfani da shi ka yi shi, baka san inda ladarka take ba. Za ka zo ka yi wani abu mai yawa sai ka isku baka samu wata lada mai yawa ba, amma za ka yi wani abu ɗan kaɗan sai ka ga samun lada mai yawa, saboda aiki ya danganta daga yadda aka yi niyyar yin shi ne. Wani zai yi aiki mai yawa amma kuma niyyar bata kyautatu da kyau ba, sai ka isko lada kaɗan. Wani kuma zai ɗan kaɗan saboda kyakkyawan niyyar shi sai Allah ba shi lada da yawa. Wani ma zai yi niyya ne kawai, bai ma yi aikin komi ba, wata niyya ce mai kyau za shi akan wani abu, sai ka isko ya samu lada duk da bai aikin ba. To wannan shine falalar da ke ga addini a cikin musulunci kenan. To yake cewa kada ka ramma ƙaramin aiki komi ƙaramcin shi. Wani abu ne zaka taimaka ma wani, wata kyauta ce, sadaka ce, taimako ne, tausayi ne zaka yi, wani abu ne ko menene dai, kar ka karamtar da shi ka ce ai kaɗan ne. Ko me kake da damar yi ka amfanar da musulmi, ka amfanar da musulunci, to kai wannan abun bai da karamci. Sai yake cewa kada ka ramma ƙaramin aiki ko mai karamcin shi, domin tana yiwuwa abun da kake ganin shi ƙarami, wato a wajenka kana ganin shi ɗan kaɗan, bai da wani muhimmanci, bai da wani girma, ya zamo kuma shi ne mai girma a wajen Allah. Allah ya ba shi matsayi, ya ba shi kima mai girma. Sai ce ka shaidanka kada ka ga wani ƙaramin abu, wani abu mai, wato wani abu na alheri, kyakkyawan abu, wato sai ka ran mishi, ka ɗauka shi ƙarami ne, ka ɗauke shi ƙaramin abu, baka ba shi muhimmanci ba. A komi ka gani na alheri, to kai ƙoƙarin girmama shi, ka ba shi muhimmanci, ka ɗauke shi abu ne mai ƙima, sai ka darajanta shi. Yake cewa baka sani ba wannan abun da ka gani ɗan ƙarami, bai da wani girma, bai da wani matsayi a wajenka, ya zama wani sirri ne Allah ɓoye a cikin shi, ta dalilin shi ma sai ka samu aljanna. Wanda wasu wurare da dama za ka ji misalai, wanda nan ma za mu gan su wasu wuraren da za a kawo akan abubuwa 'yan kaɗan da wasu mutane suka yi wanda dalilin shi kuma suka samu aljanna. Za ka ji wani akan wani abu ɗan ƙarami ya yi, shi tana lokacin da ya shi kawai ya dai ne yana ganin ma wanga abin ma ka ba kuma ya za a ba shi lada ko kuma ma ba da yawa ba, shi dai kawai ya ga aikin alheri ne bari ya yi. To saboda kyakkyawan niyyar shi da ya ta niyyar aikin alheri sai ka isko Allah ba shi lada. Wani sai ka ji tun lokacin annabi ma an yi ta samu cikin wa'anda za a musu bishara da aljanna akan wani abu da ya ɗan ƙaramin abu ne ba mai yawa ba, amma saboda muhimmancin abun da kuma niyya da yake kyakkyawa sai ka ga ya samu aljanna, Allah gafarta mishi. To ko kai ma yanzu duk wani abu mai muhimmanci ka gani, duk wani abu na ƙwarai mai kyau, ko ya shike, kada ka ran mishi. Da kaga abu na alheri kai ƙoƙarin aikata shi ko ya shike, saboda baka san alherin da Allah ɓoye ciki ba, tana wannan shine dalilin gafarar ka da samun rahama a wajen Allah. To shine abin da yake gayyana wurin, ya ce kada ka ramma abu komai karamcin shi, ka gane shi bai da yawa, bai da wani girma, sai ka ɗauka ba komi ba ne. A'a, ka ba shi muhimmanci, ka ba shi daraja da kima, ka ɗauka lalle abu ne mai matsayi. Duk wani abu da Allah ce a yi to bai da karamci, komi kake ganin shi ba da yawa ba, kai ƙoƙarin aikata shi, to yana da wata, wato wani sirri wanda Allah ɓoye ciki, wacce baka san daga cikin abin da Allah ya aje maka ba. Yace so da yawa akwai mutane da dama da za su yi niyyar wata sadaka, sai ya yi niyyar wani alheri wanda shi gare shi bai ɗauka abin babba ba ne, amma sai ya zamo a ƙarshen lamari abin da zai samu na matsayi da kima da daraja wajen Allah fiye da abin da yake tunani. Zai yiwu kai ka kalli abin ƙarami ne, ɗan kaɗan ne, sai ka je ka yi, baka ɗauka ma babba abu ba ne, amma Allah ya sanya lada mai girma cikin wannan abun, wanda dalilin shi sai ka samu wani daraja da kima da daraja da matsayi a rayuwa, wanda zai zamo dalilin ma gafara a wajen Allah kenan. To wannan abun shi ne ya ce kada ku ramma ɗan ƙaramin abu ko kuma aiki alheri komi yake ɗan kaɗan, domin wannan saƙo ne daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato sai yake cewa wanda Annabi ya riga ya bayani akan wato wani hadisi da yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka ramma kyakkyawan aiki, abu mai kyau na ƙwarai, kakkaran mishi komai karamcin shi, kada ka ɗauka ɗan kaɗan ne, a'a, ka ɗauke shi babban abu ne, ka je ka aikata da kyakkyawan niyya, sai ka isko.